Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ta mai albarka na Daily Skill Tricks. A yau za mu kawo muku bidiyo ne na wani application da za ka amfani da shi ka yi sayayya online a cikin ₦4. ₦4, naira ta Najeriya za ka siya, ₦4 za ka biya, kuma a kawo ma kayanka tun daga ƙasar China har Najeriya a wannan ₦4n ba tare da ka kashe wasu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ba. Saɓanin sauran harkoki na online wanda ake shopping irin su Jumia da dai sauransu, waɗannan sai ga wani abu in ka siya sai ka biya dubunnai kuɗaɗe masu yawa sannan za a kawo maka shi gida inda kake. Amma fa shi wannan kawai ya danganci ne da sabon account, wanda ya buɗe sabon account na shi application ɗin, za su yi 99% discount na wani abu, duk kayan da ya siya wanda suke less than 50, less than 5K, wanda ya ƙasa da 5,000, za su sayar mai da shi a ₦4, zai zama 99%. Bari mu je mu nuna muku wannan wani application ne. Kai tsaye abin da za ka yi, ka shigo Play Store ɗin wayarka, daga nan gurin sai ka rubuta AliExpress. Gashi nan ma daga sama za ga ya nuno maka, sai ka danna alamar searching. Gashi nan yana nuno maka haka, sai ka danna install. Ni da ke already na riga na install ɗin shi, kawai open zan yi. Gashi nan na shiga cikin shi. Gashi nan kana shiga zai buɗe, zai nuna maka fuskar shi kamar haka. Gashi nan duka irin abubuwan da suke siyarwa. Gashi nan first deal order, gashi nan super deal, duk dai gashi nan. Yanzu da yake a farkon buɗewa ne, gashi nan za ka kowanne price ɗin shi an mai lissafi ne da dala. To ga nan gurin da ƙasa an saka account, idan taɓa shi. Gashi nan daga can sama alamun tuta na ƙasar Amurka. To za ka canza shi ne in ka taɓa gurin. Gashi nan zai kawo ma gurin da aka sa ship to, sai ka canza, ka shigar da country ɗin da kake, ma'ana ƙasar da kake. Ni yanzu zan lalubo Najeriya ne. Ina Najeriya. Gashi nan na taɓa Najeriya. Gashi nan sai kuma nan gurin an sa currency. Yana loading, zai canza min ƙasar kenan. Gashi nan gurin da ƙasa inda aka sa currency, shi ma in ka taɓa shi. Gashi nan ya canza ya dawo Nigeria NGN. Nan kuma gashi nan in ka dawo baya za ga an sa sign in, sai ka taɓa. Gashi nan sun baka option wanda za ka yi login da su. Gashi nan akwai Facebook, Google, Twitter, kuma can da ƙasa an sa or more option. To za ka iya zaɓar duk wanda ga dama. To amma ni yanzu zan yi sign in ɗin ne da Google. Shi nan na taɓa Google. Gashi nan zai nuna maka emails ɗin da suke kan wayarka. Za ka zaɓi kowane email kake son ka yi da shi, sai ka buɗe da shi. Ni zan buɗe da, gashi nan na yi selecting email ɗin da zan buɗe da shi. Sai ka danna allow in ya nuno maka haka. Gashi nan yanzu ya riga ya yi login. Gashi nan ya nuno sunan da yake a sama. Gashi nan duk ga kuɗaɗen abubuwan su nan, kowanne da price ɗin shi. Sai ka dawo nan gurin da aka sa home. Gashi nan daga sama an sa first deal order. Gashi nan ma sun ce za ka iya yin claiming na 1708. To ni da yake gaskiya ba claiming ɗin zan ba, zan danna cancel ne. Gashi nan daga gurin an sa, daga nan an sa first deal order, in ka taɓa gurin.
Nan zai nuna maka gabaki ɗaya kayayyakin da aka yi musu wannan discount ɗin na 99%. Gashi nan ga agogo nan iWatch, gashi nan kuɗin shi na da 3,228.67, amma yanzu ya dawo naira 4.27. Ga Bluetooth nan shi ma da kuɗin shi 4,262, amma yanzu ya dawo naira 4.27 shi ma. Haka ga wata fitila nan, nan ma ga agogo, ga wani Bluetooth ɗin wata kalar daban, ga Romantic Love 3D. Duka dai ga agoguna nan, ga su nan kala-kala, abubuwa daban-daban za ka gani kowanne. Ga wannan ɗin kayan makeup na mata, gashi nan, ga su nan dai kala-kala, har da sarƙoƙi, su zobe, su fitila ne, a'a caza ne, brush, komai dai gashi nan dai abubuwan sai abin da ka zaɓa ka gani kake so za ka wannan da shi. Ni misali a ce zan sayi wannan Bluetooth ɗin, gashi nan sai in taɓa shi, kuma free shipping ne, shi ya sa ma za su kawo maka shi a naira 4. Idan kayan suka zo, za a kai post office na jihar ka, sannan sai su kira ka a waya su ce ma kayanka ya zo, ko ka je karɓa ko kuma su kawo maka har gida. To sai dai su waɗannan masu kawo maka gidan su ne za ka biya musu kuɗin delivery naira 200. In kuma ma kai da kanka zai karɓo, shi kenan, ba ka da matsala. Gashi nan za ka selecting ɗin kalar da kake so, fari kake so a'a ko baƙi, ko ma wanne kake so sai ka selecting. Gashi nan gurin da ƙasa an sa "Buy now", sai ka danna buy. Nan ma dai gashi nan ya nuna maka ka ƙara zaɓar kala, in a farin kake so ka bar shi a fari, sai ka danna continue. Kana danna continue zai nuna maka haka. Gashi nan an daga ƙasa an sa place order, daga can sama kuma an sa add new address, nan kuma an sa select payment method. To za ka danna ko ka danna place order ko kuma ka je ka shiga da adireshin ma, duk wanda dai kai dole su dawo da kai. To amma kai tsaye dai bari gani, in na danna place order zai kai ni dai dole wurin da zan je in shigar da adireshin na dai. Gashi nan ya dawo da ni. Gashi nan daga sama an sa contact information, ma'ana za ka shigar da sunanka wanda idan an kira ka za su kira ka da wannan sunan. Ni misali zan saka Daily Skills Tricks. Gashi nan na saka wannan sunan. To idan suka zo kaya na order ta zo da wannan sunan, in suka kira za su gani kuma za su kira ni. Zan shigar da number wayar da za a kira ni da ita. Gashi nan. Sai kuma aka ce shipping address, ina za a kawo min kayana. Gashi nan street, ma'ana sunan layin mu ko a'a local government ɗin mu dai. Gashi nan daga nan sai ka searching sunan local government ɗin ko kuma jihar ka, duk wanda ka sa yayi normal. Ni dai gashi nan local government ɗin na shigar da jihar duka dai. Sai kuma nan da ƙasa waɗannan gurin da aka sa APT da suite da unit etc option da aka iya barin shi. Nan kuma da gashi nan an sa city, sai ka danna inda aka sa city ɗin. Gashi nan an sa quick search, shi ma sai ka danna kai searching, ka shigar da city naka. Kana shigarwa zai searching, sai ka taɓa. Bai ba. Gashi nan ka taɓa zai shiga ma ya ce ka shigar da local government ɗin kafin ka shigar da city ɗin. Gashi nan ya shigar da can daga sama, gashi nan Kano State, nan kuma gashi nan sunan local government ɗin Kumbotso. Sai kuma zip code, postal code na jihar ka ko na local government ɗinka. Idan baka sani ba wannan shi zaka iya zuwa Google kawai ka rubuta kana son ka ko kuma what is zip code na ƙasar na jihar ka ko na local government ɗinka. Ni da yake already na san nawa na Kumbotso, gashi nan zan shigar da shi. Gashi nan da ƙasa an ce "Set as default shipping address". Za ka iya setting kawai ka danna nan gurin, gashi nan ya zama permanently kenan, sai ka danna saving, shi kenan bayanan ya zauna ko da yaushe ka tashi yin order ba sai ka Ƙara shigar da wannan bayanan ba, sun riga sun zauna kenan. Gashi can daga sama ya nuno. Sai kuma nan da aka ce "Select payment method", shi ma idan ka taɓa shi, gashi nan daga nan an sa "Add a new card". In ka ƙara taɓa gurin, gashi nan ya nuno min sunan da na sa shine card holder name ɗina. To zan ƙyale shi haka kuma in cire shi. Nan kuma gashi nan sai aka ce shigar da card number, shi ma zan iya shigar da duk abin da katin number ɗina yake ciki. In shigar da expiring date ɗin shi. Sai wannan ɗin shi CVV, duka zan shigar. Idan ina so in bar katin in tashi wata order ba sai na danna saving ba, to nan gurin zan danna saving kawai, katin zai zama permanent a kai. In kuma duk na tashin order so nake suna ƙara ɗauko katin na kuma lambobin na shigar, to sai in ƙyale nan gurin, ba sai na yi, in cire shi kenan kawai, sai in danna save and confirm. To kai tsaye zai je ya hau kenan katin nan. Da yake na riga ni na amfani da katina a asalin account ɗina da nake sayayya da shi, to yanzu in sa a nan na riga ni saving, ba zai hau ba gaskiya. Haka za ka yi ka shigar da duk bayanan katinka kuma ka danna su ɗauki iya wannan ₦4n kacal za su ɗauka ba tare da sun ma wani charges ko wani abu ba. Kai tsaye za su ɗauka kuma ka ga sun sama order ka ta fara processing, za ta taho kenan. Kuma za ta ɗau, idan kai oda in dai free shipping ne, yana ɗaukar wata ɗaya ne zuwa kwana 40 dai zuwa 50. Amma in ka biya kuɗin oda, baya wuce sati 1 zuwa 2 odar ka ta zo. Yawwa, kuma sannan ko da a ce ma odar ka ta zo kuma ba ka ga abin da kake so ba, misali an canza ma kala ko kuma a'a ba abin da ka selecting ba ne ba ya zo, daga nan gurin gashi nan an sa "In dispute", za ka iya zuwa ka buɗe gurin ka shiga kai musu complain. Suna da wata doka guda ɗaya ko in ce guda biyu. In ka shigar da abin da ka siya, za ka shiga musu da kwanan wata da komai da digital alert ɗinka, za su dawo maka da kuɗinka da suka cira na wannan kayan. Sai su ce idan kayan wani babban kaya ne misali ka siya, za a ce ka mayar da shi post office, sai a mayar musu da shi can. In kuma irin ƙaramin abu ne, za su ce ka riƙe abin ne kuma sannan su dawo maka da kuɗinka. Sannan idan ka riga ka oda, daga nan gurin za ka ga inda aka sa "View shipping", za ka ga odar ka ta taho, tana da ina, tana bakin boda, a'a ta shigo Najeriya ko tana da ina ne, da duk za ka gani. Kuma katin da ake amfani da shi wajen yin wannan siyayyar Master ne ko Visa card, amma yawanci Master ya fi kai tsaye. Visa wani lokacin yana ɗan bada matsala idan za ka yi, an fi da Master gaskiya, wanda kake son ya yi shaf shaf ba tare da ka samu matsala ba. Kuma shi wannan offer da suke bayarwa ta ₦4, idan ka karya kai sayayya sau ɗaya da account ɗin, to sai dai ka buɗe wani ko kuma a'a ka ƙyale shi ka ci gaba da yi, amma kuɗin komai zai dawo yacce yake ba tare da ka ci gaba da yin sayayya akan wannan naira huɗun ba. Mun gode, mun gode da kuka kasance tare da mu, sai mun